To yawwa, assalamu alaikum, barkanku da dawowa wannan bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration na Sway Funded. So idan ka duba link na description ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, za ka ga link a wurin da in ka taɓa zai kai ka website, sai ka bi each footsteps da zan nuna a nan wurin. So yanzu zan ɗauko nawa link ɗin da yake nan a description, sai na nuna muku yadda abin zai kasance. So idan ka yi pasting link ɗin, sai ka danna enter. So link ɗin yana nan a ƙasan description na wannan bidiyo ɗin. So a nan wurin za ka cike information ɗinka ne, first name ɗinka, last name da email da number waya, sai kuma ka sa password. So wurin password ɗin za ka sa password sau biyu ne. Za ka sa password a wurin password na farko, sai ka ga inda suka sa repeat password, sai ka maimaita the same password. So ka tabbatar cewa password ɗin suna kama da juna. Idan ka gama sawa, sai ka danna terms and conditions, ka tabbatar ka taɓa wurin ya nuna wannan marking, sai ka danna register. So idan ka register, za su tura ma link zuwa email ɗin da ka rubuta a wurin. So sai ka duba link ɗin ta wayarka za su turo ma, ko kuma idan a kwamfuta kake yanda ni ma nake yanzu, za su turo ma shi. So bari in duba email ɗina in yi duba in yi verification. So yawwa, idan an ma verification ɗin, za ka ga ta kawo ka wannan website ɗin. In ta dawo da kai website ɗin, sai me a nan za ka yi verification, sai ka tabbatar cewa inda aka rubuta Sway Market daidai yake da yanda yake a rubuta a website ɗin. Yawwa, ka gama, sai ka danna continue. So idan ka zo nan wurin, a nan wurin sun ce ma me, a nan wurin ana son a yi verification, kuma ga step by steps ɗin da za ka yi verification ɗin. Sai ka danna continue on this device, ma'ana ko zan ci gaba da yin verification ɗin a wannan kwamfutar da nake yi a kanta, ko kuma in danna continue on phone, zai kai ni wani waje, zai nuna mun QR code da zan ɗauka hoton da kamarata. So a nan wurin ga QR code ɗin da za ka ɗauka da kamarar wayarka. So za ka shiga kamarar wayarka kawai, sai ka yi pointing kamera ɗin, za ka ga ta ɗauka hoton, sai ka danna, za ta kai ka website, sai ka ci gaba da cike-ciken a nan. In kuma ba kamarar wayarka ma ba ta da kyau da za ka ɗau wannan, sai ka ɗau wannan link ɗin, ka yi copying link ɗin. In ka yi copying link ɗin, za ta kai ka website ɗin a ta wayarka. So ni a nan wurin zan ci gaba da amfani da kwamfuta na. So a nan wurin sai ka zaɓa all countries except USA. So ga inda za ka yi uploading documents ɗin da kake da shi. Passport ne kake da shi, NIN ne, duka za ka iya amfani da duk wanda kake da shi. Shin naka NIN ɗin na paper ne, NIN slip ne wato na paper, ko kuma digital NIN slip, wato wanda ake printing daga website. So duk wanda kake da shi, idan kana da national ID card ne, duka ɗaya ne. National ID card shine wanda ake badawa na asalin NIN ɗin, ko kuma me kana da residence permit, wato ma'ana utility bill, NEPA bill ko kuma water bill ko bank statement ɗinka ko driving license, duk wanda kake da shi za ka yi amfani da shi a nan. So ni a nan wurin digital NIN slip ne da ni, wato na website ɗin nan da ake samu daga NIMC app, na yi printing ɗin shi a kati. So in na paper ne da kai, za ka danna NIN slip. Duk wanda ka yi kake amfani da, in ka danna sai ka danna continue. So ga shi na yi uploading nawa, na yi uploading gaban na farko.
Sai na danna upload back side, sai na uploading bayan. So idan ka gama, sai ka danna continue. So yanzu kuma suna buƙatar fuskarka. So yanzu zan ɗau hoton fuskata ita ma. So na gama yin cike-ciken hoto da document. A nan wurin sai ka saka the same address da yake jikin NIN ɗinka. Kar ka bambanta, yanda yake a katin NIN ɗinka haka za ka rubuta a nan wurin. So idan baka san zip code ɗin unguwarku ba yanda yake, za ka iya zuwa Google sai ka yi searching zip code na sunan unguwarka. Da ka danna enter za ka ga zip code ɗin, sai ka ɗauka. Country sai ka zaɓa Nigeria. Na ƙarshen country da aka haife ka ita ma Nigeria. So da ka gama sai ka danna continue. So yanzu za ka rubuta number waya, za su turo ma verification code. Yawwa, to yanzu me? Your profile has been verified. Kaga na zama me? An yi verifying ɗina a wurin, shi kenan.